Barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, yau ma za mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da wani sinadari mai albarka yake da shi da kuma yadda za a magance matsaloli cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba da wannan sinadarin. Misali, idan mutane suna fama da matsalan rashin sha'awa, wala Allah namiji ne ko kuma mace, idan duk suna fama da matsalar rashin sha'awa. Idan kina fama da matsalar rashin sha'awa ko idan kana fama da matsalar rashin sha'awa, to in Allah ya yarda za ka iya amfani da wannan hanya da za mu faɗa domin magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba a wannan bidiyo ɗin. To yau ma zuma ya shigo a cikin maganinmu. Kun ga kenan wannan yana nuna wa mutane yadda zuma yake da tasiri kenan, yadda zuma yake da tasiri wajen magance matsaloli. Ana haɗa shi da sinadarai da yawa, abu da yawa za ka sha na Islamic medicine ko na traditional medicine, sai ka ji an ce ma zuma, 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 zuma. To amma dai kafin mu je gundarin bidiyon kai tsaye, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Muke magana, akwai wani da ake cewa root da ake ce mar maca root. Maca root yana zuwa kaman gadali ne, kuma kamar gadali yake zuwa. Maca root yana zuwa a gadalin shi, yana zuwa a powder. In mutum ya shiga kasuwa ya ce a bashi maca root, maca root ko maca powder, za a bashi. Maca, MACA, maca root ko maca powder, mutum zai iya neman shi. Idan ya nema, idan misali mutum yana fama da matsalar rashin sha'awa, la'alla namiji ne ko mace, ko kuma ba ma ba mutum ba wai wannan matsalar ba, yana so dai ya inganta kar sha'awa ta yanke mar ko kuma kar ni'ima ta yanke mar, so zai iya amfani da wannan hanya da za mu faɗa da maca root ɗin nan. In dai ya yi amfani da ita kuma zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba, amma rashin matsalar rashin sha'awa ko rashin sha'awa ɗin nan ga maza da mata. Idan aka samu maca root ɗin nan, sai a samu zuma. Za a iya samun maca root ɗin kamar cokali ɗaya, sai a samu zuma kamar cokali 2, sai a gauraya. Idan aka gauraya, sai mutum yana sha kamar cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, ko kuma cokali ɗaya kullum kullum da yamma mutum zai ke sha. To in Allah ya yarda zai ƙara mar sha'awa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.